الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a yau wannan yammaci na Lahadi, 19 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da ko 14 ne ban sani ba, 15 ga watan biyu, watan Fabrairu a shekara ta 1998, don ci gaba da darasinmu na Kitabu Tauhid. Idan ba a manta ba, darasin da muka tsaya a kansa na ƙarshe da muka yi shine babu mina shirki an nazaru li ghairillahi. Da a nan muka tsaya ko? Daga nan ba mu ƙara wani darasi ba. Yau za mu tashi babu mina shirki al isti'azatu bi ghairillahi. Babun mina shirki al isti'azatu bi ghairillahi. Wannan babi abin da zai karantar da mu cewa mina shirki, yana daga cikin shirka, al-isti'azatu bi ghairillahi. Al-isti'aza, neman tsari, bi ghairillahi, da wani Allah. Ka nemi tsari a wajen wani Allah dan ya kare ka daga abin da kake jin tsoro. Yin hakan yana daga cikin shirka. Ba mu yi wannan ba. Yanzu mun yi wannan babin? To, wato kenan za mu tashi al-istighasatu kenan? To shi kenan, ku ƙyale mu maimaita ko da a gurguje ne tunda mun karanta. Yana daga cikin shirka al-isti'azatu bi ghairillahi. An gane ko? Ya riga ya gabata abin da ake nufi da shirka. Shirka huwa an yasrifa al-abdu fardan aw naw'an min anwa'il ibadati li ghairillahi. Huwa an yasrifa al-abdu naw'an aw fardan min afradil ibadati li ghairillahi. Bawa ya aiwatar, ya karkatar da wani nau'i daga cikin nau'ikan ibada ga wani Allah, wannan shine shirka. To sai aka ce al-isti'aza, idan mutum ya yi ta da wani Allah shi ma shirka ne. Wannan ya nuna isti'aza ta zama mai kenan, ta zama ibada kenan. Isti'aza ibada ce, dan Allah ya yi umarni da ita kamar yadda ya umarni da sallah. Ya yi umarni da ita, ya ce khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah, fasta'iz billah innahu sami'un alim. Sannan kuma ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. An gane ko? Sannan ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Shine Ibn Kasir ke cewa ayoyi ne uku ba su da na huɗu cikin Alqur'ani. Ubangiji ta'ala ya nuna maka akwai kangararren bil adam, akwai kangararren shaidan. Kangararren bil adama mai mummunan hali, yadda za ka yi ka magance mummunan halinsa shine kai masa ɗabi'a kyakkyawa. In ya yi maka rowa, kai kai masa kyauta. In ya zage ka, kai kai masa addu'a. To sai ka zama sirikinsa. In dai yana nan a siffa ta bil adama, bai canja ya zama aljan ba, to dole zai sauko. Shine ma'anar khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Afwa ai shine rangwame. Ka zanto mai rangwame, idan an yi karkace sai karama. Ka zanto mai umarni da kyakkyawan al'amari ko da kai an maka mummuna. Ka zanto mai kawar da kai daga jahilai idan sun yi maka aikin jahilci. Idan suka zage ka karama, ya zama mutum biyu suna zagayya da juna. Wanda ya fi kwarewa shine wanda ya fi wani iya zagi. Amma idan ya zage ka kai shiru, Yanzu kai ne na gari kenan da kai shiru, wane ya zagi, wane ya yi shiru. An gane ku? To mutum wanda yake kenan kangararre ko mara hali na gari, yadda zaka mu'amalance shi da ɗabi'a ta gari. Amma kangararren aljan kuwa ba yadda zaka yi, shi bai san kai masa ɗabi'a ta gari ba. Yau ina ka gan shi ballantana kai masa ihsani. Dan saboda haka kullum ƙoƙari yake fizge ka da kan tafarkin shari'a. To wannan sai dai ka nemi tsari, ka fake wurin Ubangiji. Sai ce wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Idan shaytan yayi ƙoƙarin jefa maka wani waswasi, to ka nemi tsari wurin Ubangiji. To kaga a nan wurin farko kenan. Wuri na biyu kuma idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun, dangane da bil adama din kenan. Dangane da aljanfa, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wuri na biyu kenan. Wuri na uku kuma idfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, dangane da kangararren bil adama kenan. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazin azim. Amma idan aljanne, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Shine Ibn Kasir ke cewa wurare uku suka zo ba su da na huɗu cikin Alqur'ani mai girma. Yanzu wannan ya nuna mana isti'aza mai ce ibada ce, Allah ya yi umarni da ta. Tunda ibada ce, wa za a nema, wa za a yi wa wannan ibadar? Ubangiji ta'ala. Da haka dole ne a nemi tsari a wurin Allah. In an nema a wurin aljan, ko an nema a wurin wani shaidan, ko wajen wani mala'ika, ko wurin wani annabi, ko wani wali, ko shehi, to an yi shirka. Duk wanda za ka nemi ya kare ka daga wani abin da kake jin tsoro, wannan ɗin kowane ne shi bawa yake ga Allah. Kololuwar martaba kafin ma ka ambaci sauran, ka ce annabawa da mala'iku. To mala'iku mai ne? Bayi ne, tunda bayi ne mabukata ne kenan. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun. Bayi ne su ababan karramawa. Wane ne ya ba su karamci? Wane ne ya ba su girma? Ashe ba a tuska su abin yake ba, yana wurin Allah. To sai ka nema a wajen shi ba a wajen su ba kenan. Da me suke samun ɗaukaka a wajen Allah? Saboda suna bautata masa, ba sa girman kai. Innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna lahu wa lahu yasjudun. An fahimta ko? Kaga mala'iku kenan. To idan ka koma ga annabawa, dukkanin su kowanne bawa ne. Annabi Isa in huwa illa abdun an'amna alaihi, ku rinka bi a hankali mana, wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Idan ka koma kan annabi Nuhu alaihi salam, zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Idan ka koma ga Annabi Yusuf, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Idan ka koma ga mai gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa sallam, subhanallazi asra bi abdi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. To duk bayi ne kenan. Tunda bayi ne kenan, mabukata ne wurin Allah. Shi yasa su kansu annabawa ba su nemi tsari da kansu ba, sai suka nemi tsari da Allah. Ba su ce muna neman tsarin kanmu da kanmu mu kare, a sai su nemi tsari da Allah ta'ala. An gane ko? Annabi Nuhu alaihi salam ya nemi tsari da Allah, ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Da ya faɗi wannan, me ya sakamako? Qila ya Nuhu hbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamin sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Dan isti'azarsa shi kadai aka yi wannan sakamakon gaba ɗaya da ya biyo cikin ayar da tsoro baya. Ihbit bi salamin minna, sauka cikin jirgi cike da aminci, ba wani jin tsoro, wa barakatin alaika, da albarkatai masu tarin yawa gare ka, ba kai kadai ba, wa ala umamin mimman ma'ak, har wanda suke tare da kai cikin jirgin ruwan, isti'azar ka ta jawo su ma su samu wannan albarka. To da waye ne matsari? Da Allah ta'ala. Wa umamun sanumatihum, har wanda za su biyo baya fa, isti'aza ɗaya, sanumatihum, za su zo su ma su ci gajiyarta. To kaga annabi Nuhu kenan, shi ma isti'aza ya wurin Allah, Allah kuma bai. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da wannan matar ta nemi aikata alfasha da ita, wurin waye fake? Ya fake da Allah. Wa ghallaqat al abwab wa qalat hayta lak, qala ma'az Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu az-zalimun. Sai Allah mihi sakamako da burhani.
Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi. Sai aka bashi burhani. Menene burhani? Waɗansu ce mutum mutumin Annabi Yaqub ya gani yana cewa kar ka aikata alfasha. Waɗansu ce mala'ika Jibril ya gani yana cewa kar ka aikata alfasha. Waɗansu ce kaza. Duk malaman tafsiri suka yi ta kawo maganganu wajen guda biyar ko shida ko bakwai, dukkaninsu ma anzalallahu biha min sultan. Allah da ya ce a bashi burhani, kuma bai bayyana meye burhani ba, manzon Allah bai bayyana ba. A ce mutum mutumin Annabi Yaqub ne, mutum mutumin wane ne ya gani, mala'ika Jibril ya gani a ce masa kaza, duk wannan Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan. Lalle ya ga burhanin ubangijinsa, ba dole ba ne sai ka san burhanin. Wace sai ka sani dole? Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. To kaga da ya isti'aza da Ubangiji sai Allah masa sakamako da me? Burhani. Kaga nuna shi ma annabi ne, gashi ya isti'aza ya nemi tsari a wajen Allah ta'ala. Haka mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ita ma lokacin da mala'ika Jibril ya bayyana gare ta, mai ta yi? Isti'aza ta yi da Allah. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Sai ta ce me? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sakamakon haka sai aka bata me? Da. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Har zuwa ƙarshen kissa. Fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari. Ba wai kyautar dan ne bai fi daɗi, dan yayi magana yana jariri, dan in an bata dan bai yi magana ba za a tuhumce shi cewa ta yi zina. Dan lokacin da ta zo sai suka ce ya ukta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Yanzu ke daga ina kika samu da? Saukar miki akai daga sama? Fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ya za mu maganar jariri? Sai jariri yayi magana, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ba wai ya barrantar da ita kadai ba, kar a tuhumce ta da ta yi zina, sai ma da ya ƙara ba su labarin shi manzo ne. Duk a nan take. To kaga sakamakon isti'aza kenan. To mai gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarci shi isti'aza. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri an-naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Dan a nuna ba wanda ya cancanta a yi isti'aza da sunansa sai ya zanto rabbil falaq, sai ya zanto rabbin nas, sai ya zanto malikin nas, sai ya zanto ilahin nas. To waye wannan kuma wanda ba Allah ba? Wani annabi ne ko mala'ika ko shehi ko wali zai zama rabbul falaki, rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi? La ahada ghayrullah. A ilahun ma Allah? Babu wani tare da Allah kenan. Shi yasa Ibn al-Qayyim sai ya ce ita isti'aza rukunai uku gare ta. Wannan dai ina ƙara muku karkuce na yi maimai, kila wannan duk ba mu faɗe shi ba wancan lokacin. Ita isti'aza rukunai uku gare ta. Al-musta'azu bihi, al-musta'azu minhu, al-musta'izu. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa. Al-musta'azu bihi, al-musta'azu minhu, al-musta'izu. Abu nawa kenan? Amma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab da ya zo tafsirul mu'awwizataini sai ya ce al-musta'azu bihi wal musta'azu minhu wal isti'azatu, a maimakon ya ce wal musta'izu bihi, sai ya saba ma Ibn al-Qayyim. To dukan su kuma abin na koma ɗaya. Al musta'azu bihi, wanda a wurinsa ake neman tsari din, shine wa? Allahu ta'ala, saboda dalilan da muka gabatar ba sai mun maimaita ba. Al musta'azu minhu, abin da ake neman tsarin sa din kar ya je kar sharrin sa ya same ka, shine me? Shine abin da Suratul Falaq ta bayyana. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri an-naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Duk duniya da waɗannan kake ne sharrin waɗannan kake jin tsoro. Duk wani ma'abucin sharri yana ɗaya cikin ajujuwan nan guda huɗu, ba yanda za a yi fita daga nan gurin.
Idan ka ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta ma'abucin sharri, ba za ka ce ba min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta, dan ba dukkan halittan Allah ne suke da sharri ba. Akwai ma'abuta sharri cikin halittan Allah, akwai wanda ba ma'abuta sharri ba. Yanzu kamar aljanna, la sharra fiha, khairun mahad, tsantsan alkhairi ne aljanna. Mala'iku ma khairun mahad, annabiyuna wal anbiya'u khairun mahad. To kenan ba za ka ce min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. In ka ce haka ya nuna kowane irin abu na da sharri kenan, wanda kuma ba haka abin yake ba. Sai dai ka ce daga sharrin abin da duk Allah ya halitta ma'abucin sharri din. To kana nema a kare ka daga sharrin sa, komai ya shiga ciki. Daga nan sai me? Min sharri ghasiqin idza waqaba, dare idan duhun sa ya zo. Saboda lokacin da duhun dare ya shigo, a wannan lokacin ne ma'abucin sharri cikin shaidanu ke cutar da bani adam sama da rana. Karfin aljan da daddare ya fi karfinsa da rana. Da daddare yana da ƙarfi, yana da sultan, amma da rana baya da ƙarfi. To shi yasa duhun dare sai yake cike da tsoro. Duk wanda ya ga fatalwa da wuya ya ganta da rana, da daddare ya ganta. Duk wanda aka bashi tsoro ya ga batoyi, ya ga wane ne, duk da daddare ya gansu. Yar madama, eh to wadan sun ce ana ganin ta da rana ko? An gane ko? Wa min sharrin naffasati fil uqad. Anan gurin annafasati fil uqad masu sihiri kenan. Annafasati waɗanda suke yin tofi fil uqad cikin kulle-kullen su. Akwai ma'abuta sihirin da suke tofi a cikin tsumma su kulle don su haɗa maka sihiri da su. To a nan gurin abu guda biyu ne yake taruwa ko uku. Abu na farko, sharrin zuciyarsa, munin nufin zuciyarsa, shi kansa dafi ne. Abu na biyu, sunan aljan ɗin da za su kira shi kansa kuma dafi ne. To sai su haɗa wannan yawun, mummunan yawun da ya tofo daga irin wannan bakin, sai su haɗa da sunan aljan ɗin ko da sunan wanda ake so a yi wa sihirin, sai a kulle cikin tsumma. Iradar Ubangiji sai ta kaddara ka kamu da ciwon kai ko zazzaɓi ko wata tangarda a cikin wato gangan jikinka. Ina fata an fahimta. To sai ake neman tsari da su. Sai kuma hasidin iza hasad, mai hasada yayin da zai hasada. To shine suka ce shi kansa mai hasada, duk zuciyar da ta cika da hasada, to wannan zuciyar akwai guba da dafi tare da ita, wanda kawai in yayi tunanin cutar da kai sai cutar ta same ka. In ya kalle ka mummunan kallo, ya so wato da nufin cutar da kai, sai wannan kallon ya sa ka yi tuntuɓe. Wannan tabbataccen abu ne. Shi yasa Allah ce da annabi, yayin da annabi ya zo wucewa, kafirai ba suna zazzare ido suna kallon shi ba kamar su abin wa in yakadu allazina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Saura kiris da sun sa ka zame kai tuntube da idan su kawai, bi absarihim, ido da suke kallon ka, saboda kallo na hasada suke ma, kallo na ki suke maka. Ibn al-Qayyim ya ce tasirin ba wai daga idan su ba ne ba, a daga zuci ne sai ya zo har ido. Da haka ya ce ko makaho ne yake da hasada, idan ya so ya maka hasada ba wai sharadin sai ya ganka ba. In aka siffanta ka kai ne dogo, fari, mai kama kaza, mai kama kaza, in yi nufin kawai ya ji haushinka a zuci, sai ka kamu da cuta. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan duk suna cikin littattafai, musamman littattafan Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim da sauran manya-manyan malamai da suka tafsirin waɗannan surorin guda biyu. To kaga wannan almusta'azu minhu kenan ko? Sai me? Almusta'izu. To almusta'izu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To almusta'izu manzon Allah shi kuma ga yadda yayi isti'aza, yayi isti'aza da kaza, yayi isti'aza da kaza, kamar yadda za mu ga wani samfuri daga ciki yanzu. An gane ko? Amma shi Sheikh Muhammad Ibn al-Qayyim sai ya ce al-isti'azatu yana nufin lafazin da manzon Allah din ya amfani. To idan ka ce manzon Allah ko ka ce lafazin da ya amfani da shi, duk ba abu ɗaya ba ne ba. Shi yasa ba warware juna tsakanin maganar Ibn al-Qayyim da maganar shi wato Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ala kulli halin dai wannan dai ya fayyace mana abubuwa. Babu min shirki al-isti'azatu bi ghairi Allah wa qawli Allah ta'ala wa annahu kana rijalun min al-ins ya'uzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Ubangiji ta'ala ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi, yadda al'amari yake, wato kana rijalun min al-insi, an samu waɗansu mazaje cikin bil adama, ya'uzuna bi rijalin min al-jinni, suna neman tsari a wurin waɗansu mazaje cikin aljanu. Fazaduhum rahaqa, fazaduhum rahaqa, sai su aljanun nan zaduhum, sai suka ƙara wa bil adama rahakan, fadawa cikin sabo. Shine Ibn Kasir ke cewa kafin saukar wannan aya a lokacin jahiliya abin da Larabawa suke yi, Idan mutum yayi tafiya sai masauki ya kama shi a cikin daji, zai sauka ya kwana a wani wuri, to dan jin tsoron kar wani bai cutar da shi, sai yake cewa a'udhu bi sayyidi hazal wadi min sharri sufaha'i, ina neman tsari a wajen shugaban wannan fage, shugaban wannan daji, shugaban wannan kwararo ko kwazazzabo, daga ya kare ni daga sharrin wawayen mutanensa. Wato su suna neman tsari da shugabannin aljanu don su kare su daga sharrin ƙananan aljanu. An fahimta ko? To da can kafin larabawan jahiliya su fara wannan cikin isti'azansu, su aljanu in sun ga bil adama suna jin tsoronsa, shi ma bil adama in ya ga aljan yana jin tsoronsa, kowa na jin tsoron kowa. Sai aljanu suka da sun ga bil adama suna nema su gudu, sai su ji kawai mutum ya ce yana neman tsari da su, sai ah, ashe mu din ba dama ne, sai suka share tabarma suka zauna. To shine fazaduhum rahaqa, wato daga nan gurin sai aljanu din suka yi ƙara amfani da wannan damar wajen cutar da ɗan adam, wajen shafar ɗan adam har ya kamu da hauka. Dan suna yin hakan ne wajen su ƙara samun shiga ɗan adam ya ƙara jin tsoron su, ya rinka neman tsari da su, ya kaucewa Allah ta'ala. Shine ma'anan fazaduhum rahaqa, sai su aljanu suka ƙara wa bil adama rahaqan, fadawa cikin sabo. Waɗansu suka ce rahaqan wato tsuguyanan, suka ƙara wa wato ainihin ɗan adam shishigi, wato ya ƙetare Allah ya nemi tsari da su. Waɗansu suka ce fazaduhum, wato sai su mutane suka ƙara wa aljanu rahaqan, wato shishigi da girman kai. Ko dai aljanu su ƙara wa ɗan adam, ko ɗan adam ya ƙara wa aljan. Aljanu suka ƙara wa ɗan adam, wato ya zanto kamar aljanu sai suka ci gaba da cutar da ɗan adam dan ɗan adam ya ƙara jin tsoron su kenan. Kun fahimci wannan? Ko kuma a'a, su ƴan adam da suka nemi tsari da aljan sai suka ƙara wa aljan shishigi, sai ya rinka jin ashe shi wani ne. Kamar yadda tafsiri guda biyu tsakanin Abdullahi dan Abbas da wato ainihin Mujahid da suka tada da sauran malaman tafsiri. Wato rahaq dai shine al-khati'atu a larabci, ko al-ithmu, ko itiyanul maharimi, duk wannan ana kiransa rahaq a larabci. An gane ku? Wa an Khawlata binti Hakim radiyallahu anha qalat سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من نزل منزلا فقال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرحل من منزله ذلك. An karɓo hadisi daga Khawla bintu Hakim. Khawla bintu Hakim ita ce matar da ta zo ta gabatar da kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na baka kaina. Annabi ya kalle ta kyar ya sauke idansa kasa, yayin shiru bai ce komai ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, idan baka da buƙata mu muna da buƙata. Sai Annabi ya ce kawo sadaki. Ya ce ai baya da komai. Ya ce je ka bincika gida. Ya je ya dawo ya ce ba da komai sai izar dina. Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid. Ya je dawo ya ce baya da komai. Ya ce a kana da ka haddace wani abu na alqur'ani? Eh, na haddace. To karantar da ita, wannan shine sadakinka. Wannan hadisi yana cikin Muslim, yana cikin Bukhari, wancan maganar wancan din. Amma shi wannan hadisin na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Khawla bint Hakim tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na cewa man nazala manzilan, wanda duk ya sauka a masauki, kwana ya kama ka a daji, motar ka ta lalace, ko ka gaji kana son ka kwanta kai barci ka tashi, ko kwana ya kama ka a wani gari, ko ka sauka a wani hotel ka je bakunta, dukkan wanda ya sauka a wani masauki, faqala a'udhu bi kalimatillahi tammat, da ya sauka a wurin sai ya karanta wannan addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Wanda duk ya karanta wannan, Annabi ce lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da shi a wannan masauki nashi, hatta yarhala min manzilihi zalika, har sai ya tashi ya bar wannan masaukin ba tare da wani abu ya cutar da shi ba. To menene a'udhu bi kalimatillahi? Ina neman tsari da kalmomin Allah at-tammat, waɗanda suke cikakku. To shine suka ce kalmomin Allah suna nufin maganar Allah, domin kalmar Allah shine maganarsa. To maganar Allah kuma sifa ce daga cikin sifofinsa. In ka nemi tsari da maganar Allah, ka nemi tsari da Allah kenan. An fahimta ko? Dan maganarsa sifa ce daga cikin sifofinsa. Misali kaga Qur'ani maganan Allah ce. Wa ina hadu minal mushrikina sadaraka fajirhu hatta yasma'a kalamallahi thumma ablighu ma'amana. An gane ko? To kaga idan ka ce ina neman tsari da kalmar Allah, kamar ka ce ina neman tsari da Alqur'ani, ina neman tsarin Alqur'ani ya kare ni daga sharrin ma'abuta kaza kaza, ma'abuta sharri kaza. To wannan neman tsarin da kai ya halatta, domin Alqur'ani maganan Allah ne, maganan Allah kuma sifa ce daga cikin sifofinsa. An gane ko?
To shine ma'ana ina neman tsari da kalmomin Allah at-tammat, cikakku. To me ake nufi da kalmomin Allah cikakku? Ma'ana maganar Allah duk inda take babu aibi cikin ta, cikakkiyar magana ce, ba kamar maganar bil adama bace ba. Wani lokacin maganar ka ta zanto kamila, wani lokacin ta zanto naƙisa. In kayi gaskiya ta zanto kamila, in kuma kayi ƙarya kuma ta zanto naƙisa, akwai aibi tare da ita. Ko in kayi alkawali ya cika, ya zanto kalmar ka ta zama cikakkiya kenan. In kayi alkawali bai cika ba, kalmar ka ta zanto mai kenan, nakasasshiya kenan. To kasancewar idan Allah ya alkawali yana cika, to sai kalmarsa ta zanto cikakkiyar kalma kenan. Kasancewar duk maganar da zai gaskiya ce, sai kalmarsa ta zanto cikakkiyar kalma kenan, maganarsa ta zanto cikakkiyar magana. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatihi. Kaga wannan kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sannan ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila. Kalmar Allah ta cika kan banu Isra'ila. Wace kalma ce? Da ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Da ya ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. To wannan kalmar ita ce ta cika, aka halakar da Fir'auna, aka sarautar da banu Isra'ila. Shi ne sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Kaga abin da ya faɗa na alkawali ya cika, kalma ta zama to cikakkiya kenan. Labarin da ya faɗa ya zama gaskiya, kalma ta zama cikakkiya kenan. A'udhu bi kalimatillahi tammat, daga me zai kare ka? Min sharri ma khalaqa, daga sharrin dukkan ma'abucin sharri. Ba wai daga sharrin dukkan abin halitta ba, a'a, daga sharrin dukkan ma'abucin sharri. An gane ko? To wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito shi. Amma akwai ruwaya a cikin Bukhari wanda da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kamata ya gabatar da ita, tun daga ka'ida idan Bukhari ya kawo hadisi, Muslim ya kawo, to ana son a fara gabatar da Bukhari kafin Muslim din. An gane ko? Hadisin da ke cikin Bukhari na Abdullahi dan Abbas ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi wa Hassan da Husaini isti'aza, sai ya ce da su inna abakuma kana yu'awwidhu biha Isma'ila wa Ishaqa. Kakanku Ibrahim ya kasance yana yin isti'aza game da 'ya'yansa guda biyu, Isma'il da Ishaq. Abin da yake cewa kuwa, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wanda ita ce ruwayan Bukhari. In ka hada da ruwayan Muslim ka samu guda biyun, kowace sai ka yi. Ɗanka za ka kwantar da shi barci, sai ka je ka karanta masa wannan. Ba zai iya karanta da kansa ba ko? Kai sai ya karanta masa wannan. A'udhu bi kalimatillahi tamma, ina neman tsarin a wurin kalmar Allah cikakkiya, kamar yadda muka fassara wancan da kenan. Ya kare ka daga me? Min kulli shaytanin, daga dukkan wani shaytan, wa hamma. Abinda ake nufi da hamma shine dukkan wani abu ma'abucin dafi, irin dafin da ke iya kashe mutum. Ka san dafi iri biyu ne, akwai dafin da baya iya kashe mutum, kamar dafin kunama tana da dafi amma baya kashe mutum. Amma dafi na maciji dafi ne mai iya kashe mutum. An gane ko? To hamma shine dukkan wata dabba ko dukkan wani abu ma'abucin dafin da dafin zai iya yin kisa. Wa min kulli ainin lamma. Idan an ce ayin ana nufin wato kambin baka, wato kaga kamar wato ainihin masu hasada din duk wani nau'i ne daga cikin nau'ika na ayin da sauransu. Sai dai bambancin su da hakikanin ayin, mai ainu galibi ba da niyya yake cutar da mutum ba, amma mai kambin baka kuma da niyya ne. Idan an ce lamma wato irin ainu, wato kambin bakan da ke nufatan mutane da sharri kenan. Waɗansu suka ce daga lamam ne, lamam kuma shine sigarin zunub. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Al'ula ta farko, tafsiru ayatul jinni. Asaniya ta biyu, kaunuhu min shirki, kasancewar isti'aza a wurin wani Allah wato shirka ne. As-salisatu, mas'ala ta uku, al-istidlalu ala zalika bil hadisi, kafa hujja da hadisi, li'anna al-ulama yastadilluna bihi ala anna kalimatillahi ghairu makhluqa. Malamai na kafa hujja da wannan hadisi bisa ga cewa kalmomin Allah ba ababen halitta ba ne, domin da kalmomin Allah ababen halitta ne da ya zanto an yi isti'aza bi makhluq. Ko fahimta ko? Amma kalimatullahi ghairu makhluqa, inna ma hiya sifatullahi ta'ala, sifatun min sifatillahi ta'ala. Da haka kake kenan isti'aza ne da Allah. Qalu li anna al-isti'azata bil makhluqi shirkun, domin isti'aza da makhluqi yayi shirka ne. To kalmomin Allah da sun zanto ababen halitta da ya zanto kamar an yi umarni da ayi shirka kenan, wanda ko ba haka al'amari yake ba. Wato kaga raddi ga mu'tazilawa kenan, waɗanda suke cewa Qur'ani wato makhluq ne.
Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, fadilatu hadha ad-du'a'i, falalan wannan addu'a, maktisarihi, tare da cewa gashi gajerar addu'a amma kuma tana da falala. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, anna ƙauna shay'i yahsulu bihi manfaatun dunyawiyya min kaffi sharrin aw jalbi naf'in la yadullu ala annahu laysa min ash-shirki. Kasancewar abu ana samun amfanin duniya da shi, irin amfanin duniya din, min kaffi sharrin, na kare sharri, aw jalbi naf'in, ko jawo amfani, la yadullu ala annahu laysa min shirki, baya nuna wannan abin ba shirka ba ne ba. Dan Allah ya tabbatar da cewa masu shirka wanda suke ta'amuli da aljanu cikin su kowa na amfanuwa da kowa, amma wannan shi ke nuna cewa ya halatta kuma su ci gaba da wannan abin da suke yi. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shar aljinni qad istaksartum min al-insi. Allah zai cewa aljanu kun tara taron mabiya da suka yi da ku cikin mutane ranar tashin kiyama kenan. Wa qala awliya'uhum min al-insi, sai waɗanda suka bi aljanu cikin mutane, waɗanda suka yi biyayya ga aljanu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta ba'duna bi ba'd, sashin mu ya amfana da sashi, sashin mu ya ci gajiyar sashi, sashin mu ya samu amfanin sashi. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, haka muka rayu har ya zuwa lokacin da ka kayyade mana na mutuwa, muka mutu akan haka. Aljanu sun amfana da bil adama, shine girmamawa da aka rinka musu, da sujada da ake musu, da sharaɗi da suke bayarwa su ce a yanka dabba iri kaza, kuma malamin duba ya yadda a yanka wannan dabbar. To wannan yankan kansa shirka ne, wanda kuma ya ci dabbar to kuma ya ci mushe kuma. Matukar aljanna ya yi umarni ga malamin duba ko ya umarni ga malamin tsubbu ya ce a yanka dabba iri kaza, ko dabbar wannan ta zanto asalinta halal ne, kamar rago ko tunkiya ko raƙumi ko saniya, amma da umarnin wa aka yanka? Da umarnin aljan ya ce a yanka, aka je aka yanka, to wanda ya yanka din dan ansa umarnin aljan yanzu ya yi shirka kenan. Wanda duk ya ci wannan naman, ko da ba shi yanka ba, kuma ya ci mushe kenan. Kun fahimci wannan da kyau? Waɗannan waɗansu ababai ne na shirka da masu duba suke sa mutane suna ta yi. Ko ya ce irin kaza kaza mai wake wake, ko ya ce a nemo bakin zakara, ko a nemo saniya mai farar kafa, a nemo kaza, aljan duk zai sharɗanta wani abu mai wahala ya ce kuma a zo a yanka. Duk wanda ya bi umarnin ya yi shirka. Ba yanda za a yi mutum na bin irin wannan umarnin ya waye gari yana musulmi ko ya wuni yana musulmi. Allah ya tsare mu. Domin yanka ɗin nan shi kansa haƙƙin Allah ne kadai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk gashi an hada shi da sallah wuri guda, haƙƙi ne na Allah shi kadai. Alkhamisatu, wato ita ce matsala ta biyar kenan ko, cewa dan kawai an amfana da juna wannan baya hana abu ya zama shirka. Babun min ash-shirki an yastaghisa bi ghairi Allah aw yad'u ghayrahu. Babun min ash-shirki an yastaghisa bi ghairi Allah aw yad'u ghayrahu. Bala ya ce min ash-shirki, yana daga cikin shirka, an yastaghisa bi ghairi Allah, mutum ya nemi agajin wani Allah. Al-istighasa shine talabul ghawth, neman agaji. Kana cikin wani tsanani sai kake neman a kawo maka agaji don ka fita daga ciki. Menene bambanci tsakaninsu da isti'aza? Kusan lafazi ne masu kusancin ma'ana, sai dai galibi idan muka lura za mu ga isti'aza ana amfani da ita ga abin da bai riga ya faru ba. Wani abu ne na sharri kake jin tsoron faruwarsa, sai ka fake ga Allah dan ya kare ka daga sharrin wannan abin. Amma al-istighasa abin ya riga ya faru kana cikin sa, to wannan shine al-istighasa. Kun fahimci wannan da kyau? Shine bambancin su. Shi yasa yayi babin isti'aza daban, yanzu kuma zai babul istighasa. Kenan idan kana jin tsoron wani sharri da zai zo tun kafin zuwansa, a wurin wa ya kamata ka ya wajaba, ba wai ya kamata ba, ka nemi kariya a wurin Allah. Idan kuma ka samu kanka tsindin cikin wani sharri, yan fashi sun riga sun layin taku, an biyo layi kafin a zo kanka, kaga sharri ya riga ya faru kenan. An biyo layi ana caje kowa ba a zo kanka ba, a wurin wa ya kamata ka nemi kariya? A wajen Allah. Kana cikin jirgin ruwa sai ya kasance igiyar ruwa na kadawa, jirgi ya fara tambal tambal, ai sharri ya riga ya faru. A wurin wa ya kamata ka nemi kariya? A wurin Allah. Amma kafin ka shiga jirgin kana jin tsoron in ka shiga wannan abin zai faru, dan yanayin kadawar iska na nuna haka. Yanzu wannan ya zo mai kenan al-isti'aza. Amma in ka riga ka shiga ciki ya zo mai kenan al-istighasa. Kun fahimta da kyau? Mina shirki an yastagisa bi ghairillahi, yana daga cikin dangin shirka in ka tashi neman kariya din ka nema a wurin wani wanda yake ba, ka tashi neman agaji ka nemi agajin wurin wani wanda ba Allah ba. Aw yada uwa ghairahu, ko mutum ya roki wani Allah.
Kaga an yastagisa nan fi'ili ne, bai kawo fa'ilinsa ba. Ai an yastagisa al-mustagisu bi ghairillah wa yad'u ghayrahu aw yad'u ghayrahu. An gane ku? To kaga ya kawo al-istighasa sannan ya kawo addu'a. To ya zanto min bab ataful am al-khas, domin al-istighasa khas wa du'a am. An gane ko? Li'anna kullu istighasin du'a'un wa laysa kullu du'a'in istighasatan, bainahuma umumun wa khususun mutlaq, bainahuma umumun wa khususun mutlaq. Abin nufi da istighasa da addu'a suna yin tarayya, domin istighasa neman agaji ne a wurin wa? A wurin wani Allah. Addu'a addu'a ne, roƙo ne a wurin wa? A wurin Allah ta'ala. To sai dai du'a yana da faɗi sama da istighasa, domin istighasa ya keɓanci ne ga wata sifa ɗaya daga cikin sifofin addu'a, ita ce mai neman agaji don fitar da kai daga mai, daga tsanani. Amma addu'a kuwa zai zama neman agaji don a fitar da kai daga cikin tsanani, zai zama roƙon wani alkhairi. Kun fahimta ko? Da haka da al-istighasatu da addu'a wanne yafi faɗi kenan? Addu'a ya fi faɗi. Da haka al-istighasa kuma ya fi tsukewa. Da haka sai muka ce min babi atafil am al khas. Al-istighasa shine khas, addu'a shine am. Wa qaulillahi ta'ala wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Yanzu wannan fa shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab zai ce ga babi kuma sai ce wa qaulillahi ta'ala, wai kuma duk da haka makiyin annabi ne, wai duk da haka kuma makiyin Allah ne, kuma ko makiyin manzon Allah ne, makiyin waliye ne. Ba ra'ayinsa ko ɗaya fa da ya ce yana daga cikin shirka istigasa ga wani Allah, yana daga cikin shirka kiran wani Allah, sai ya ce wa qaulullahi ta'ala, don ga abin da Allah ya ce wala tad'u min dunillahi, kar ka roki wani Allah ma la yanfa'uka, irin abin da baya iya cutar da kai, wala yadurruk, kuma baya iya, wato ba iya amfana da kai, ba iya cutar da kai. Ma'ana duk wanda zaka kiraya wanda ba Allah ba, baya iya cutar da kai, baya iya amfanar da kai. Wanda yake a hannunsa cutaswa ko amfanarwa yake shine wa? Shine Allah. Mafificin halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam baya iya cutaswa, baya iya amfanarwa. Haka Allah ya ce yayi shela ya faɗa, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Menene abin da annabi ke yi? Illa balagan, isarwa, illa balagan min Allahi wa risalati, isarwa kawai nake na manzanci, amma jawo amfani, kare sharri duk baya hannuna, yana hannun Allah. Haka aka ce annabi ya faɗa. To idan baya hannun annabi, mukullan ba sa hannun annabi, ta yaya kuma za a samu mukullan a hannun wani? Ai ba zai yi ba. Yanda za a yi kenan a samu mukullan a hannun wani, tunda dai ba sa hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce kar ka kirayi wani Allah ma la yanfa'uka, wanda wannan wani Allah din ba zai iya amfana da kai ba, wala yadurruk, ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, in ka aikata haka, fa innaka idan min zalimin, a wannan lokaci ka zama cikin azzalumai. Abinda ake nufi da azzalumai, ka zamanto cikin masu shirka, ka zanto cikin kafirai. Domin az-zulmu a nan gurin babban zalunci kenan, da Allah ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma, kuma ya zama kafirci kenan. Dan Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, sun zamanto azzalumai. To sai Allah ce kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wannan wani ko mala'ika ne ko annabi ne ko wane ne, baya halatta ka kirayi wani wanda ba Allah ba dan ya baka amfani ko dan ya kare ka daga cuta. In ko har kai hakan, fa innaka idzan min zalimin, ka zanto cikin masu shirka. An fahimta ko? Wannan magana Allah ya fuskantar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maganar shi aka yi wa, amma abin nufi ɗaya kun al'ummarsa, tunda Allah ya san annabinsa ba zai shirka ba, amma an jingina magana zuwa gare shi dan mu ta firgitar da mu ƙwarai da gaske. In ya zanto annabi Ubangiji ya faɗa masa wannan, to wane ne kuma ba za a faɗa masa wannan ba? Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, Idan Allah ya so shafarka da wata cutarwa, fala kashifa lahu illahu, babu mai yaye wannan abin mai cutarwa illa huwa, sai shi Allah. Cikon aya, wa in yuridika bi khairin, idan Allah ya nuface ka da wani alkhairi, fala radda li fadli, babu wanda ya isa wato ya mayar da hannun agogo baya game da wannan alkhairi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadi wa huwa al-ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala na isar da alkhairinsa ga wanda ya so cikin bayansa, dan shi mai gafara ne, shi mai jin kai ne. Wannan suna cikin ayoyin suratu Yunus. Allah na magana zuwa ga annabi, amma saƙon ya isu zuwa ga dukkan ɗaiɗaikun al'umma, dan a nuna bana ba mai cutaswa ba mai amfanarwa sai Allah. Tunda abin haka ne, tunda abin ya zanto haka kenan, idan wani abu ya zo cutar da ni sai na nemi kariya agaji a wurin wani wanda ba Allah ba, yanzu na ɗauki haƙƙin Allah na ba wani wanda ba Allah ba kenan. Sai na kwaɗaitu dangane da wani alkhairi, a maimakon in roƙi Allah sai na roƙi wani wanda ba Allah ba, yanzu na ɗauki haƙƙin Allah kenan na ba wani Allah. Wannan shine mafi girman zalunci a ban ƙasa. Ina fatan kun fahimta da kyau. To irin wannan saƙon haka Allah ya faɗa wa dukkan annabawa gaba ɗaya, a ko ina suke, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa musu. Wa qawluhu fabtagu inda Allahi rizqa, da faɗin Allah ta'ala fabtagu inda Allahi rizqa wa buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Wannan ai cikin saƙon Annabi Ibrahim ne ko? Can cikin suratul Ankabut da Allah ce walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin wa Ibrahima iz qala liqaumihi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru la ilaihi turja'un. Yace duk waɗanda kuke bauta ba Allah ba, awthanan gumaka ne, imma gunkin da aka sassaka shi gashi ana ganin sa da ido, imma wanda zuciya ta hararo shi ko da baya gaban ka yanzu, amma zuciya ta dan faru da shi wajen fatan samun alkhairi ko fatan a kare ka daga sharri. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne kawai. Ya ci gaba da magana ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, a can gaba kenan, fabtagu inda Allahi rizqa, wato ku nemi arziki a wajen Allah kadai banda wurin wani. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki wurin Allah kadai banda wajen wani. Wato kaga ba za ka fassara ta ba da cewa ku nemi arziki a wurin Allah, dan wannan baya hana kuma a iya nema a wurin wani din. Amma idan ka fassara ta da cewa ku nemi arziki wurin Allah kadai, wani zai shigo? Fabtagu inda Allah rizqa din kenan, domin inda Allah ai zarf ne. Wato kaga fabtagu rizqa inda Allah a yadda jerin magana ya kamata ta zanto kenan a ka'idar karatu ko a ka'idar larabci. To amma akwai abin da ya kamata ya zo a ƙarshe sai a kawo shi a gaba, akwai abin da ya kamata a gaba sai a jinkirtar da shi ƙarshe, saboda ana son a ba da wata fa'ida da wata baƙuwar ma'ana wanda jerin farko ba zai bayar ba. Jerin farko fabtagur rizqa inda Allahi, ko nemi arziki wurin Allah, wannan baya hana a nema a wurin wani. Amma jeri na biyu fabtagu inda Allahi rizqa, ko nemi arziki wurin Allah kadai, to wannan kaga wata bakwar ma'ana ce wadda babu ita can gurin. Shine suke cewa taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasra. Malaman balaga, taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasra. Wa qawluhu wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Dan ya ce al-ayataini har zuwa ƙarshen cikon aya biyu. Allah yake cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillah, ba mafi bata a ban kasa mimman yad'u min dunillah sama da wanda yake kiran wani Allah. Man la yastajibu lahu, shi wannan wani Allah din wanda ba zai taba ansa masa ba ila yawmil qiyama, har kiyama ta tsaya.
Kaji fa Allah ya riga ya faɗa, duk wanda ka kira wanda ba shi ba zai taba ansa maka ba, ba zai taba biya maka bukatanka ba ila yawmil qiyama. Wa hum an du'aihim ghafilun. Wa hum, su waɗanda aka kira ɗin, mala'iku ne, annabawa ne, aljanu ne, shehinai ne, waliyai ne. Wa hum, su waɗanda aka kira ɗin, an du'aihim, dangane da kiran masu kiran su, ghafiluna, gafalallu ne, ba su san ma an yi ba, sun gafala ma ba su san ka kira su ba. Kai ne ka ɓata lokacinka a bakin kabarin amma bai ji abin da ka ce ba. Kai ne ka kira daga waɗanda aka kira ba su san ma masu kiran sun kira su ba. Shine wata aya ta ƙara fayyacewa, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. In ma kun kiraye su la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran ko addu'ar da kuka yi, ba su sani ba. Walau sami'u, kuma ko ma da sun ji, kaga ba su ji din ba, amma kaddara ma su ji, mastajabu lakum, ba za su iya biya muku buƙata ba. To tashin hankali shine ranar tashin kiyama. Wa yawmal qiyamati, a gobe kiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su fito fili su barranta daga wannan shirkar da kuka yi, su je me yasa kuka kira mu, wa ya ce ka kira ni? Haka shehin kowa zai ce masa duk wanda ya kira shehinsa, haka waliyin kowa zai faɗa masa duk wanda ya kira waliyinsa, wallahi tallahi haka zai faɗa masa, ya ce wa ya ce ka kira ni, me nake da shi, me na mallaka? Sai kafin ka mutu ka ce kana da karama, sai ƙarya nake muku, wallahi sai ya faɗa. Man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Shine ita ma wannan ayar ta bi sahun waccan din. Wa idza hushira nasu, idan an tara mutane a farfajiyar kiyama, kanu lahum a'da'a, sai su waɗanda aka kira su zanto abokan gabar waɗanda suka kira su, su ce me yasa kuka ba mu sifa ta Ubangiji, me yasa kuka rinka roƙon abin da babu shi a taskar kowa sai a taskar Allah. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, su bijirewa ibadar da aka musu, ce san ba mu yarda ba, mu ba mu ce ku bautata mana ba, mu ba mu ce ku roƙe mu ba, ba mu da komai, matattu muke, amwatun ghairu ahya, me yasa kuka roƙe mu? Wallahi haka za su faɗa ranar tashin kiyama. Haka Allah ya kawo wannan fa a cikin ayoyi daban-daban, a cikin surori daban-daban aka maimaita wannan kisar. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Waɗanda aka bi za su barranta daga wanda suka bi su dan sun ga azaba kiri da muzu. Wa taqatta'at bihim al'asbab, dukkan wani sababi da aka gindaya cewa wani muridi ne na kusa, wani ba munkiri ne, wani kaza ne, duk wannan ya yanki. Wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina taba'u, mabiya kuma sai su ce law anna lana karata, ina ma a mayar da mu duniya, fa natabarra minhum, wa barranta a gidan duniya, me musu tawaye kamar yadda su wani suka yi, kama tabarra'u minna, kamar yadda yau suka yi mana tawaye suka barranta su kuma. Allah ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, haka ne za a nuna musu ayyukansu abun damuwa, abun bakin ciki gare su. Wa ma hum bi kharijin minan nar. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna. Haka za a rinka ɗauka na jefa su cikin wuta har sai idan an jefa waɗansu na ƙarshen kenan mabiya sai su riƙa cewa rabbana haula ya aladuna, wai sai su nuna shugabanni ce waɗannan ne suka wutar da mu Allah. Fatihim azaban dhaifa minan nar, ya Ubangiji ninka musu azabar wuta, su ne manyan masu laifin. Sai Allah ce li kullin dhaif, kowa sai an ninka masa, ba wanda za a falan ɗaya, walakin la ta'lamu. To duk wanda zaka bi sai ka bi shi kan Allah ya ce annabi ya ce. Kar ka yadda wani ya ce wai rufe ido wai ka bi shi. Wallahi kar ka yadda da wannan, zai cuce ka ya cutar da kai. Dan mutane babu tsoron Allah tattare da masu yan bid'a, ba tsoron Allah tattare da yan bid'a. Abin da yake kallo duniyarsa, ya zai kare matsayinsa, ya zai kare girmansa.
Amma ba tsoron Allah tattare da su. Masu sufancin da su suka gina sufanci kan tsoron Allah, amma sufayen yanzu duk ƙarya suke galibin su. Galibin su kaga ƙarya suke yi. Yanzu sufayen da irin su Sahal bin Abdullahi Tustari, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, irin su Shehu Abdul Qadir al-Jilani, waɗannan duk da gaske suke, tarihinsu da maganganunsu da ayyukansu yaron da gaske suke. Amma sufayen ƙarshen zamani waye yake da gaske cikin su? Waye wanda yake tare da manzan Allah? Duk wanda ka ga fake da manzan Allah dan ya samu shiga ne, amma ba dan yana son manzan Allah ba. Sai ya kafa manzan Allah ya zo ya ce ai maulidi, kai ka ce dan yana son manzan Allah, saboda in na manzan Allah ya kafu bayan kwana biyu kuma shi ma sai a kirkiro maulidinsa shi kansa. To idan ya rushe maka na manzan Allah ya zaka yi da nashi? Dole sai ya faɗa na manzan Allah ya tabbata ko babu hujja a kai. To idan na manzan Allah ya tabbata, to kuma sai a ce to kuma na jikokinsa sharifai, sai a wancan sharifai maulidi, a wancan sharifai maulidi. Amma idan an rushe na kakan, ya za a yi wanda babin nan yau daki ya tashi ne ragaya ta zauna? Ai inda shehu yake nan barna take. To saboda haka ba za su taɓa yadda ba. Duk inda kaga sun kafa wani abu na manzan Allah sun ce ai kaza ai kaza, wallahi kansu suke wa, amma wallahi ba dan wai su suna tare da manzan Allah ba. Tarfata ayin ba sa tare da shi, tarfata ayin kurkudin kiftar ido ba sa tare da shi. Yanzu duk wanda ya zo ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa wannan bai cika ba a wurin su, kuma sai ka bi shehunan su. Duk bai yadda zaka wa manzan Allah. Manzan Allah an tambaye shi rukunan musulunci guda biyar ya faɗa, rukunan imani guda shida ka yadda da su, ka yadda da al-ihsan. An tambaye shi kiyama ya ce bai sani ba. Idan ka riƙe wannan, annabi ƙarshen hadisi ce innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Rukunan musulunci guda biyar kowa san su, rukunan imani guda shida kowa ya san su. Al-ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yanzu ka ce a sufaye kowa watsa da sufaye a taro akan wannan, za ce ka makiyin manzon Allah ne, ka makiyin waliye ne. Saboda me? Bayan ka karɓi wannan sai ka karɓi wancan. To kuma amma lokacin da za su ce maka karɓar wancan, sai ka samu wani sai ya ce maka wannan ai overtime ne. To tunda overtime ne a ƙyale ne wanda ba sai in karɓa ba. Amma kuma idan tafiya ta yi tafiya sai a ce to kuma duk wanda ba ɗarika kuma shi ma munkiri kenan, musuluncin sa bai ba kenan. Yanzu wanda ya riƙe da manzon Allah ya zama yanzu ya wuce overtime kenan. Amma overtime ba sai na ga dama in yi ba. Akwai ma'aikatar da za a ɗauke ka aiki, ka cike form a baka takardar ɗaukar aiki, amma a ce ka'ida ne sai ka rinka yin overtime. Ai ganin dama ne overtime. To shi yasa wani shehi kafin ya mutu yayi ƙoƙarin haɗa kan Najeriya. Da ya je Maiduguri je ya samu wani shehi a can na Tijjaniya, sai ya ce da shi ya kamata mu fahimtar da mutane hakikanin abin da duk muka yi tarayya akai shine musulunci, amma ita ɗariƙa mu ƙyale ta a matsayin mustahabbi. Yau da 'ya'yansa suka biyo baya sai suka ce duk wanda ma ɗauka ɗariƙa ba wajibi ba ce kafiri ne. Sai muka ce shikenan, Kaulasan ya koma gida. Ba haka ba ne ba? Shi cewa yi mustahabi ce, mu haɗu akan asalin shine me musulunci. Su kuma sai suka zo daga baya, bayan ya tafi, sai suka ce duk wanda ya ce ɗariƙa ba wajibi ba ce ba kafiri ne, su wajibi ce kawai. Yanzu ka Kaulasan ya koma gida kenan. Wa qawluhu amman yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ce amman yujibul muttarra, wane ne mai ansa wa al-muttarru? To lafazin al-muttarru ko dai ya zanto mushtaqqun min ad-darurati, ko ya zanto mushtaqqun min ad-durri. An gane ko? Idan an ce lafazin al-muttarru an ciro shi ne daga kalman ad-durru, ad-durru kuma shine cuta. Wa ayyuba iz nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ad-durru cuta, sai zanto al-muttarru wato wanda yake cikin cuta kenan, yake cikin fama da rashin lafiya. Wane ne mai ansa wa mai rashin lafiya? Wa yakshifu su'a, ya yaye cuta. Allah kenan. Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sa ku zanto mamaya cikin ƙasa. Wane gaji wannan, wane gaji wannan, wane gaji wannan. Waye ke yin wannan? Kaga ayyuka nawa kenan? Uku. Yaye cuta, idan mun ce al-muttar daga ad-durr ne.
Waɗansu malaman tafsirin suka ce al-mutarru daga ad-darura ne, ad-daruratu kuma shine larura. Kaga talauci larura ne, ba haka ba ne ba? Tsoro ma larura ne, menene ma larura ne? Wane ne ke ansa wa wanda ke cikin larura? To fassara shi da wannan zai fa faɗi ko dan sai ya shafi har mara lafiya da ma mai lafiyan da yake fama da talauci ko waɗansu matsalolin rayuwa daban. Ga lafiyar jiki amma ga waɗansu matsalolin rayuwa, to shi ma duk almutarru ne, wanda ke cikin tsanani kenan, wanda ke cikin halin kakanuka yi sakamakon rashin lafiya ko waninsa. Wane ne ke ansa wannan? Wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Banda Allah ba mu yin wannan. Wannan duk dalilin da cewa ba za a roki wani Allah ba, ba za a yi istighasa da wani Allah ba. Wa rawa Tabarani bi isnadihi annahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam munafiqun yu'zi al-mu'minina, faqala ba'dhum qumu bina nastaghisu bi rasulillahi min hadha al-munafiq, faqala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam innahu la yustaghathu bi wa inna ma yustaghathu billahi. Yace Tabarani ya rawaito hadisi da sanadinsa, akwai wani munafiki lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cutar da mummunai. Sai wani sashi na mummunai suka ce mu tafi wurin manzon Allah mu nemi agajinsa da tanyansa ya kare mu daga sharrin wannan munafiki. Sai Annabi ya ce ai ba a neman agaji da ni, ana neman agaji ne wurin Allah. Amma na hadisi da'ifi ne. Ayoyin duk ba sun isa ba, me ne istirja'i a ciki? Hadisi ya zama da'ifi zai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayoyin duk ba sun isa ba. Dama abin nan kawai ya kawo ayoyin ne da yawa, ɗaya ma ta isa hujja, kuma ai bai gama kawo su ba, ba nufinsa ba ne ya kawo duka, amma dai dan anna min babu ta'adudil adilla, abin da malamai ke cewa la mani amin ta'adudil adilla. Mas'ala idan tana da dalilai da yawa, ɗaya ma ya isa dalili, amma babu laifi ka kawo biyar shida dan dai a ji abin wasai sosai ya fito. Amma ba haka ba, aya ɗaya ma ta farko ta wadatar, wala tad'u min dunillahi ita kadai ta wadatar, amma sauran dan a nuna maka qadiyya ce mai muhimmanci. Fihi masail, wannan babi a cikin sa akwai matsaloli. Al'ula ta farko, anna atafa du'a ala al-istighasati min ataf al-am ala al-khas. Adafin addu'a da aka zo aka yi akan istighasa, wannan ya zanto min babu ataf al-am ala al-khas kamar yadda muka gabatar. الثانية مسألة تبيو تفسير قوله ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. من جي تفسير wannan aya. الثالثة تهدو أن هذا هو الشرك الأكبر. Kiran wani Allah ɗin nan wannan shirka ce, babbar shirka irin mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Al-istighasa bi ghairillah wannan yana cikin babbar shirka mai fitar da mutum daga musulunci, Allah tsare mu. Ar-rabi'a mas'ala ta huɗu, anna aslaha an-nasi law yaf'aluhu irda'an li ghairihi sara min az-zalimin. Mafi salaha cikin mutane da a ce zai kira wani Allah irda'an li ghairihi dan yardar da shi kawai, dan yardar da waninsa, sara min az-zalimin, to hakan sai sa ya zama zalimi. Tun daga shi Allah ce wa annabi wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. Aka ce inda zaka aikata da ka zama azzalimi, da ka zama cikin azzalimai. To wannan ya nuna ko da mutum nagari ne in yi shirka dai kuma daga lokacin ko maganar nagari ta kare kuma. An gane ko? Matukar yana cikin sani yin shirka daga lokacin maganar nagari ta kare. Al-khamisatu mas'ala ta biyar, tafsirul ayati allati ba'daha, tafsirin ayar da ta biyo bayan wannan shine fa mutago inda Allah rizqa, ko kuma ayar da yake nufi kila wa in yamsaka Allah bi durrin fala kashifa lahu, amma za ta fi alaka da fa mutago inda Allah rizqa. As-sadisatu mas'ala ta shida, kaunu zalika la yanfa'u fi dunya ma kaunihi kufran. Wato ita shirka a duniyance ba wani amfani da zaka samu, tare da cewa kuma gashi kuma kai kafirci. Tunda Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu, ka ko ka kira ba zai ansa ba. To ina amfanin wannan? Ga rashin ansa ga kuma mutum ya faɗa cikin kafirci. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. Kaga duk wannan ya zama hasara kenan. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay illa kabasati kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. As-sabi'atu mas'ala ta bakwai, tafsirul ayati salisa, tafsirin aya ta uku ita ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah. As-saminatu mas'ala ta takwas, anna talabar rizqi la yanbaghi illa min Allah, neman arziki baya dacewa sai wurin Allah kadai, kama anna aljannata la tutlabu illa minhu, kama yadda aljanna a wurin Allah kadai yake nema. At-tasi'atu mas'ala ta tara, tafsirul ayati rabi'a, tafsirin ayan nan ta huɗu ita ce me? Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Al-ashira mas'ala ta goma, Annahu la adalla mimman da'a ghayra Allah, mun fahimci ba wani mafi bata a ban kasa sama da wanda ya kira wani Allah. Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, annahu ghafilun min du'a da'i, shi wanda aka kira zai zama gafalalle, ya ma gafala daga addu'ar mai addu'a din. Abin nufi daga falalle ma'ana ba zai ji ba, bai ma san an kira ba. La yadri anhu, bai san komai ba game da mai addu'a din. الثانية عشرة، مسألة تشابيو، أن تلك الدعوة سبب لبغض المدعو للداعي وعداوته له. Kiran wani wanda zaka yi wanda ba Allah ba, ko da ya mutu, wannan shi zai jawo ya kika gobe kiyama, sai ya nuna maka bai yarda da abin da kai ba, kamar yadda ayoyi suka nuna. الثالثة عشرة، مسألة 13، tasmiyatu tilka da'awati ibadatun lil mad'uwi, yadda aka ce wannan kira da ka kira wani ɗin nan sunansa ibada. Ma'ana idan ka kirayi wani wanda ba Allah ba da nufin amfani ko da nufin ya kare ka daga cuta, wannan abin ibada kai, dan Allah madaukakin sarki ya siffanta shi da suna ibada. Wa man adalla mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim. Bai ce ba wa kanu bi du'aihim kafirin ba, dan ya fassara maka addu'a ma'anarsa me? Ibada. Sai ce wa kanu bi ibadatihim, bayan ya ce wa hum an du'aihim, bayan ya ce yad'u min dunillahi, amma sai ya fassara addu'a ɗin nan ita ce mai ibada, wa kanu bi ibadatihim kafirin, dan an nuna maka du'a ibada, addu'a ɗin nan ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati, bai ce ba innal ladzina yastakbiruna an du'a'i, sai ce an ibadati, bayan kuwa ce ud'uni, bai ce ba ubuduni, dan an nuna maka addu'a shine ibada, ibada kuma shine addu'a. Kun gane ko? الرابعة عشرة، مسألة 14، كفر المدعو بتلك العبادة. Duk wanda yadda shi wanda aka kira din zai bijire ma wannan ibada din, ba zai yadda da ita ba a gobe kiyama. Al-khamisata ashara, ta 15, anna hadhihi al-umura hiya sababu kaunihi adalla an-nas. Waɗannan al'amura da muka ambata su ne suka sa wanda yake kiran wani Allah ya zanto shine mafi batan mutane a ban kasa. السادسة عشرة، مسألة تقوم شاشرة، تفسير الآية الخامسة، من فسر آية تبير من جي تفسير انت. السابعة عشرة، مسألة تقوم شابكوي، الأمر الأجيب وهو إقرار أبدة الأوثان بأنه لا يجيب المضطر إلا الله. وانا الأمر من بما ماكي wani al'amari ne, wa huwa shine iqraru abadatul awthani, ta yadda ko da waɗanda suke bautar gumaka sun yi ikirari fa bi annahu la yujibul mutarra, cewa babu mai ansawa wanda ke cikin tsanani, wanda ke cikin larura, illa Allah, sai Allah. Wa li ajli hadha yad'unahu fi shada'idi, dan haka ne ma suke kiran Allah din in suna cikin tsanani. Kaji gafaran maka ma sun yadda da wannan. Yanzu kaga da yawa daga cikin masu shirka yanzu su Abu Jahil ma sun dan fi su wani abu na tauhidi, in har akwai tauhidi a lamarin su Abu Jahil. Domin Allah ce wa yaza ghashiyahum mawjun kazzulali da'aw Allah mukhlisina lahu ad. Idan tsananin abu ya kama su cikin teku, da'aw Allah mukhlisina lahu ad. Mawj wato shine igiyar ruwa in ta harɗe a cikin teku kan jirgi ya juye da su, sai su kirayi Allah shi kadai. Kaga sun yi da akwai Allah kenan fi shada'id. Na yanzu fa ana cikin tsanani ma ba za a kirayi Allah din ba. An gane ko? Da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina. الثامنة عشرة، مسألة تقوم شاتكوس، حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد والتأدب مع الله. Yadda annabi ke bayar da kariya game da bangon tauhidi ko katangar tauhidi, wa ta'addubi ma Allah, da kuma yadda ladabinsa yake game da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? To wannan shine ƙarshen wannan babi. Yayi ta cewa aya ta 1, aya ta 2, aya ta 1 da muka bi lissafi wala ta da min dunillahi ko, aya ta 2 wa yamsaka Allah bi durrin, aya ta 3 fa tagu lillahi rizqa, aya ta 4 wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah, aya ta 5 amman yujibul mutarra. Haka dai za mu iya gani da a lissafin ayoyin da ya rubuta din. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayar farko tambayoyi ne guda biyu iri ɗaya. Abinda suke tambaya, menene hukuncin dabbar da waɗansu malamai suke sa a yanka idan an yi wa mutum roƙon Allah? Akwai malaman da za su karanta ma Qur'ani ko a maka wani rubutu, amma sai su ce ka yanka dabba kai sadaka. Galibi irin waɗannan malamai wato Sukan yi haka ne bisa ga jahilci. Abinda nake nufi, su ba kamar masu tsafi ba ne wanda aljan ke ba da umarni. Akwai wanda aljan ke ba da umarni, akwai wanda ba aljan ke ba da umarni ba. Malamai ne kawai dai suke cewa sai an yi sadaka. To galibi su waɗannan suna gina abun su ne bisa ga jahilci, ba su san ma me suke ba. Su ɗauka cewa roƙon Allah baya ci sai in an yi yanka. To wannan kuskure ne, wannan bai kai wancan girma ba. Wancan shirka ne karara, wannan ko ba shirka ba ne ba. An fahimta ko? Sai da a ce wato ainihin abin da suka yi ɗin nan ba bisa hanya yake ba. Ba sharadi ba ne cewa sai an yanka sannan Allah zai ansa addu'ar mutum. Dabbar su ba za ta zama haramun ba kamar wancan. Wannan ya ce yan bid'a suna cewa gausu zamani. To me ake nufi da gausu zamani? Idan an ce gausu dai a larabci ana nufin wato agaji kenan ko taimako, shine gaus. An gane ko? Masdari ne. To su sukan ce gausu zaman dan saboda su a cikin ɗariku sun baiwa waliyansu mataki-mataki, ko shugabanninsu cikin ɗariku mataki-mataki. Shi gausu ɗin shine na ƙarshe, wanda suna ganin shi yake tallafa ma duniya. Akwai su autadu kuma da nujaba'u, wanda ko waɗanne akwai adadin su sanannu. Waɗansu suna kudancin duniya, waɗansu yammacinta, waɗansu arewacinta. Su suke hana masibu a duniya. Su kasan sufaye na ƙarshen zamani ɗin, su suna itikadin waliyai suna da tasarrufi cikin rayuwa, wajen kashe wani ko rayar da wani ko arzita wani ko talautar da wani ko ba wani mukami. Suna itikadin wannan. Suna siffanta waliyai da siffofin da suke na Ubangiji ne kadai. Suna ganin waliyai sun fi annabawa. An gane ko? Dan suna cewa maqamun nabiyina fi barzakin wa yakar rasuli wa dunal wali. An gane ko? Wai matsayin annabawa a barzahu shine wato fuwaikar rasuli, sun ɗan ɗara manzanni amma dunal wali ko ba su kai waliyai ba. Yanzu kenan waliyai suna sama da wadawa, suna sama da annabawa, suna sama da abin nan kenan. Shi yasa ɗaya daga cikin su yake cewa laqad khudna baharan waqafatil anbiya'u bi sahili. Mun keta wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya, ba su isa su shiga ciki ba. To tunda sun shiga tekun shirka, ina annabawa za su shiga kuwa? Wani annabi ne zai je shirka kuwa? To duk wannan suna ba waliyai irin wannan matsayin, su ba su sama da Allah. Kaga wannan shirka ne da ganganci ne. Kaga kamar wancan malamin da yake cewa Jilani babu takaddama, tun lotan ba kasa ba sama, Allahu ta'ala mai sama ya shugaban Abdul Qadir. Wai shi Jilani ko wani ja'in ja babu tun kafin a halicci sama da ƙasa. Shi Allah ta'ala ɗin da ya zo ya sama da ƙasa ya shugabantar da Abdul Qadir tun lokacin ba sama ba ƙasa. Kaga da Hausa ya faɗa, ba wani tawili, kowa ya san mai faɗa yanzu, ba wanda ke bukatan fasara. Da kuma suna sa mutanen su rinka jin duk inda ka tafi shehin ka in ya ga dama yana ganin ka, in ka tafi kasuwanci Holland yana ganin ka, ya san ribar da ka ci, ya san faɗo da kai. In ka tafi Ingila ma haka, in ka tafi America ma haka, in kana kasuwar Kurmi ya san abin nan. Saboda haka dole sai kana zuwa kana kai gaisuwa, kar ya fushi da kai. Haka dai suka ɗauka cewa shehunan sun san duk abin da suke ciki, dan tsabar jahilci. Shehunan su duk sun san duk abin da suke ciki. To kaga wannan duk sun gina wannan. Kuma a cikin ɗaya kasida tasa yake cewa kana kanan ka ko Katsina, idan ka tashi kai magana yana kallon ka shehu duka kamar tafinsa ko a ina. Ka gani yanzu, kaga wannan duk inda kake wai yana ganin ka kamar akan tafinsa kake duk inda kake. To saboda haka duk wanda aka gina akan wannan ba ruwan shi da Allah. Shi yasa za su yadda su rantse da Allah su yi ƙarya, amma ba za su rantse da Allah ba, ba za su rantse da wali ba su yi ƙarya. Duk wanda kace rantse da Allah ka abu kaza, mai sauƙi ne a wurin sai rantse da Allah akan ƙarya ki. Amma idan kace a ni sai dai ka rantse min da shehuwa ne, to wannan gurin dole sai ya ga ya gyara zama.
Yana gani.
Saboda duk an ɗora su akan wannan. Amma dan saboda rashin basira da rashin tunani Ga mutane daban-daban waɗanda suka saba ma wannan waliyan, ko ba su daina ci ba su daina sha ba. Har kullum ya kamata a kalli wannan ai. Yanzu dukkan mu masallacin da na ciki da na waje don mun yi saba wannan waliyan, don mun yi tawaye. Waɗansu shekara 10 da yin tawaye, waɗansu shekara 15, waɗansu 20, na gurgusa kuma bara zuwa bana, ba haka ba ne ba? To amma wa rasa ci, wa rasa sha, wa kuma aka rasa menene? Ba wanda ya rasa komai. To ka gani, sai ka samu yanci, wallahi yanci zaka samu, wallahi wallahi kaiwa waɗannan ɗariƙun sofa ya tawaye, wallahi yanci zaka samu. Domin annabi ya zo da yantar da mutane. Kafin zuwan annabi waɗanda suka bautar da mutane Lata, Uzza, Manata, al-salisatul ukhra da sauran gumaka, Hubal da sauran gumaka, da shugabannin da suke shugabancin waɗannan hanyoyin, su suka bautar da mutane. Malaman Yahudawa suka bautar da mabiyansu, malaman Nasara ma suka bautar da mutanensu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ja'a biha bayda'a naqiyya lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yazo da ita farasal, kowa ya samu yanci, kowa ya sami yanci, hatta yasira rakiba min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu ahadan illa Allah wa dhiba ala ghanami. Kowa ya sami yanci da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Amma da zaran ka rabu da turbar annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka zama bawa na nau'ikan mutane daban-daban. Isa Allah ke buga misali, misalin mai tauhidi da mai shirka. Shi ka san mai shirka gararinsa ya ƙi kafirce ma Allah gaba ɗaya, kuma ya ƙi bi shi gaba ɗaya, raba kafa yi. In ka ce Allah kuna tare, to amma banda shi kuma shi ya ƙara wani abin ya jawo, shine wali ko shehi, ko ba zai taɓa yadda ka taɓa shi ba. To waɗannan guda biyun yake neman yadda su su biyu, an gane ko? Shi ko mai tauhidi ba ruwansa da wani wali matsayin wai ya bautata masa. A'a, zai girmama wali gwargwado da wali ya bi Allah. Amma waye abin bi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Anan mai tauhidi ya tsaya, ya ce ba ruwan la na abu da illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Anan mai tauhidi ya tsaya, abi Allah shi kadai. To sai ya sami yancin, ya san mafuskantarsa ɗaya ne, wannan kuma mafuskantarsa biyu ce, yana neman yardan Allah, yana neman yardan shehi ko wali. To ba zai wa Allah cikakken abin da Allah ke buƙata ba, ba kuma zai wa wali cikakken abin da wali ke buƙata ba, saboda ababan da Ubangiji ya gindaya cikin Qur'ani sun sha bamban da wanda wali ya shimfiɗa masa. Allah ya bashi shari'a, wali kuma ya bashi hakika, kuma akwai cin karo tsakanin shari'a da hakika, kuma yana son ya haɗa biyun. Yo, an taɓa yin gudu da sosa duwawu? Ko dai a tsaya a sosa a gaji sannan a gudu, ko a zura a guje babu susa. Amma ba za a haɗa biyun ba. To shi yasa su da kansu kaga suke warware kansu, ga shari'a ga hakika. To shi yasa sufayen da suka tumbatsa a can gurin suka narke a cikin sufancin na tsiyar ba na arzikin ba, sai sai ai gaba ɗaya ma a shari'atu lil awam wal haqiqatu lil khawas. Ita shari'a ta gama garin mutane ce, kuma sai suka sa har annabawa cikin gama garin dan rishin kunya fa. Amma ita hakika kuma ta khawas ce, tasu ce kawai. Jaza lahum ma lam yajuz li ghairihim, su kadai su yi barnar su yi komai, sai su ce wai akan hakika suke. A shari'a za a ga sun saba, amma a hakika ba su saba ba. Ga wanda yake cewa kowa ka ga dama ka bauta, ya ce laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idza lam yakun dini ala dinihi dani faqad sara qalbi qabilan kull dinati kull shari'atin famar al-ghizlan wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa yake cewa da can idan mutum ya saba addini na sai in yi masa inkari mai ta rigima. Yace amma yanzu zuciyata tana karɓar kowane irin addini. Wata rana in gani na dawafi, wata rana in ganna a coci, wata rana in gani da littafin Yahudu. Yace adinu adinu bi dinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu faddinu dini wa imani. Yace addini na addinin bege ne, wa yana begen Allah. Ita kanta wannan kalmar ma rashin kunya ce, saboda rashin ladabi ne kace kana begen Allah. Dan bege kana yi ne ga matar da kake so, shauki suke kawowa. Ba inda a larabci a qur'anance ko a hadisi ake cewa mutum yana shauƙin Allah.
Duk inda ka ji shauki, to mace ce aka yi wa shauki. To shi yasa kaga tashabahat qulubuhum, saboda kafaran Makka suka rinka bauta mala'iku a matsayin ƴaƴa mata ne na Allah, da haka sai a yi shauƙin su tunda mata ne, mata ne haka. To su wannan sai suke shauki, kaga tashabahat qulubuhum. To duk lokacin da kace zaka hada shari'a da hakika ka bi, to dai ko ka bi shari'a ita kadai yanzu kai tawaye ga hakika, ko ka ba hakika ita kadai kai tawaye da shari'a. Amma in ka hada guda biyun, to kuma za su ci karo da juna, to sai kai yaya? To shine sai Allah ce daraba Allahu masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman lirajul hal yastawiyani masala. Tsakanin bawa fihi shuraka'u mutashakisuna, bawa ne guda ɗaya mallakar mutum biyar, sun haɗa kuɗi sun saya, ko an mutu an bar musu sun gaje shi. Sai aka yi ruwan shuka, wannan ya ɗauki irin wake ya bashi ya ce tafi gona ta ta yamma da gari, wannan ya ɗauki irin dawa ya bashi ya ce tafi gona ta ta gabas da gari, wannan ya ɗauki irin dawa ya bashi ya ce tafi gona ta ta arewa da gari, wannan ya ɗauki irin maiwa ya bashi ya ce tafi a wato kudu da gari. Ɗaya kuma ya ce a a aikin ƙasa za ka yi mu a gida in gyara soro na tunda an yi ruwan farko na ga ya fara yoyo. Bawa ne na mutum biyar, yanzu kowanne ya bashi aiki, zai iya yi duka? Zai samu yadda ɗaya daga cikinsu? Ba zai taɓa neman yadda ba, yanda za a iya samu yadda su duka. Bawa mallakar mutum ɗaya, aka yi ruwan shuka ya ce je kaga gona ta can yamma da gari, sai ya tafi. Tsakanin bawan farko da na biyu, wanne ne zai samu yardar da ubangidansa? Na biyu, tunda shi abin bautarsa guda ɗaya ne ko ubangidansa guda ɗaya ne wanda ke biyayya. Wannan ko yana biyayya ƙarƙashin guda biyar, dukkansu ba zai iya yardar da su ba. Dan idan ya ce duka ma zai raba aikin, ƙarfe 8 zuwa 10 in je gonar gabas, ƙarfe 10 zuwa 12 in je gonar yamma, ya karkasa awanni haka, bai karasa wancan gonar, bai karasa wancan, bai karasa wancan bai idan ya zo gida duka sai sun dake shi. Tashin hankali kenan. To shine ranar tashin kiyama abin da zai faru, waliyan da ka bauta baka bauta musu su kadai ba, ballantana ba su da abin da su bayar fa, kuma ubangijin ka bi shi kadai ba, ranar tashin kiyama su bijire bautar su ce ba sa so. Ubangiji kuma ya ce a ka mutu kana kafir, to sai ka yaya kuma ka mutu kana shirka. To sai mutum ya yaya da ransa kenan, dan Allah sai mutum ya yaya. Shi ne ce hal yastawiyani masala, ba za su taba abin nan ba, ba za su taba daidaituwa ba kenan. Muna fatan Allah ya tsare mu. Amma wallahi wannan malaman sun jefa mutane cikin abin nan, waɗansu ƙasar abin da ya harzuka nufa, waɗansu ƙasar na jina a tafsirin azumin nan da waɗansu suka rinka yi, barna ta yi yawa wallahi. Wallahi a tarihin mutanen Makka wani bai wannan barnan ba, wallahi lokacin annabi wani bai wannan barnan ba. Amma a ce wai malami a cikin Kano kuma yi wannan barnar, kuma duk ana musulunci wa ana bin sa, wai malami ne kuma shehi ne, ana neman albarka za a bi shi, wai na ga albarka mai wannan barnar.
Babu yanzu hanyar neman
Saboda haka idan karatun ya dan yi zafi zafi sai ku yi haƙuri, sun ma sun kutsa ne cikin duhu da yawa. Wannan mai tambayar ƙarshe yana tambaya ne kan shi dan yana mashin ne na yana a caba da mashin, wai me ya kamata yi me bai kamata yi ba, ya halatta ya ɗauki mutum ya kai gidan sinima ko coci? Gaskiya bai kamata ba ka ɗauki mutum ka kai shi gidan sinima in ka san sinima za shi, amma ya ce kawai wuri kaza za ni, bai faɗi sunan wannan sinimar ba, kan titin kaza ko kwana kaza, sai ka je ka kai shi, wannan baka da laifi. Haka kuma bai halatta ba ka yi dakon giya, haka kuma bai kamata ba ka ɗauki mace.
A rage ma hanya da motar giya.
Eh?
A rage ma hanya da motar giya.
A dan ka shiga ba komai. Wai ya halatta a rage masa hanya da motar giya, wai motar giya ce ta taho shi kuma yake so a rage masa hanya. A dan ka shiga wannan ba komai, ai ba giya ka taimaka ba. Amma in ka ga wani kwali.